Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a wannan bidiyon na yau. Yau kuma zan yi amfani da minti 3 ko ƙasa da haka ne mana bayani akan hanyoyi guda huɗu da zaka bi don Facebook su buɗe maka monetization akan pejin ka. Idan har wannan shine farko kenan. Idan har Facebook sun taɓa buɗe maka sai suka ɗauke maka, so abin da zaka yi zai iya ƙaruwa ko raguwa akan abubuwan da zan ga yanzu. Abu na farko da zaka yi abu ne mai sauƙi, yawancin mutane wanda sun iya yi. Shine ka mai da profile ɗinka zuwa page, zuwa professional mode kenan. Idan har yana profile, hakan yayi limiting adadin mutanen da za su iya following ɗinka kenan zuwa mutum 5,000, friends ɗinka kenan. In page ne da kai, to baka da wannan damuwa. Amma idan har profile ne da kai, sai ka maida shi zuwa wannan professional mode ɗin. Hakan zai bada dama lokacin da bidiyon ka suka fara shiga baya, idan mutane za su following ɗinka, za ka dinga samun followers ko da zuwa miliyan 1 ne ko zuwa sama da haka. Ba tare da lokaci ba, yanzu mu je zuwa kan abu na biyu. Abu na biyu da Facebook suke so ka yi domin buɗe maka monetization a farko kenan in kai sabo ne, shine posting ɗin original content. Me Facebook suke nufi da original content? Original content shine bidiyon da ka zauna ka kirkira kai da kanka. Kamar misali yanzu wannan bidiyon da nake yi, idan har na dora akan page na Facebook, za su consider din shi a matsayin original content. Amma idan har content din wani dauko, bidiyon da na sarrafa shi, idan na dora, zai yi wa Facebook su scanning din wannan content din a matsayin copyright. So suna son original content, bidiyon da ka zauna ka kirkira kai da kanka, wanda ka zauna ka editing kai da kanka, kuma kai ne farkon dora shi a Facebook ɗinka. Wannan shine original content. To Facebook suna son mutane irin wannan masu creativity domin su fara buɗe musu monetization, su fara samun kuɗi a Facebook ɗinsu. Sai zuwa abu na uku. Abu na uku da Facebook suke bukata ka yi domin buɗe maka monetization idan har wannan shine karonka na farko, shine samun engagement, wato bidiyoyi kanka su dinga zuwa viral kenan, kana samun views a hoto da kuma videos da kake ɗorawa. So ta yaya zaka samu views kenan a hoto da bidiyo da kake ɗorawa? Shine posting ɗin original content. Mun dawo zuwa abu da biyu kenan da Facebook suke bukata. Idan har kana posting ɗin original content, Facebook za su dinga consider cewa tunda kai sabo ne, za su dinga taimakawa page ka ko profile ɗinka domin pushing ɗin bidiyon ka, domin bidiyon ka ya dinga zuwa viral, kuma suna recommending din bidiyoyinka da hotunan da kake ɗorawa zuwa sabbin mutane da suke hawa online akan Facebook. Duk lokacin da wani ya maka comment, ka je ka dinga mai reply. Mun sani cewa tsarin samun views a online shine controversy is equal to views. Idan har kana samun mutanen da suke maka comment a bidiyon ka, to haka zai dinga taimakawa bidiyon ka ko hoton ka ya dinga zuwa viral. So kai ma dole sai kana bin mutane kana musu reply kenan. Idan kai har farko farkon farawa ne a social media, kana content creator, kana yi mutane reply, yawan comment da kake samu shine zai pushing din hoton ka ko bidiyon ka ya dinga zuwa viral. So yayin da kake samun engagement, kake samun viral, za su fahimci cewa wannan profile din naka ko kuma wannan page naka ba na robot ba ne ba. In suka consider haka kuma, za su saka a cikin tier list kenan, watch list din su, wanda za su bude maka monetization ɗinka. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu da kake bukata don Facebook su bude maka monetization akan page ka ko profile ɗinka idan kai sabo ne, shine kauce copyright. Ka kauce copyright na hoto, ka kauce copyright na audio. Yanda za ka kauce copyright na audio shine ka daina amfani da waƙoƙi yayin da kake farko farkon ɗora bidiyoyinka akan Facebook idan har ba su bude maka monetization ba. Duka wannan zaka yi ne domin kana so Facebook su bude maka monetization. Bayan su bude maka, akwai abubuwan duka zaka iya yi daga baya. Amma idan farko ba su bude maka ba, waƙoƙin kowa da ka guji amfani da su. Wannan zai sa ka kauce copyright na audio. Copyright na hoto kuma, idan kana so ka kauce copyright na hoto, shine duk lokacin da zaka yi amfani da wani hoto a cikin bidiyon ka, ka tabbatar ka juya hoton. Misali shine idan hoton yana kallon haka, sai ka flipping din shi. Akwai yanda ake editing na flip, sai ka flipping din shi, sai ka juya ya koma kallon haka. In zaka yi amfani da lokacin da yake kallon haka, sai ka flipping ya koma kallon haka. Wannan shine dabara da ake domin kauce copyright na hoto. Insha Allah inda ka bi wannan hanyoyi, cikin lokaci kankani kaɗan, bidiyon ka ɗaya biyu ma suka shiga bayar, ka samu wanda recognition, insha Allah Facebook za su bude maka monetization, ka fara samun kuɗi akan Facebook. So in kana da wata tambaya kuma bayan wani abubuwa uku da na bayani, ko kuma in su ne ma akan su kake da wata tambaya, za ka iya ajiye a comment section kamun mu haɗa bidiyo na gaba.